حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر على وفضائل, لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 14 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya daidai da 18 ga watan 8, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 58 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Abul Fida Ismail ibn Kathirin, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin Fathu Makka, magana akan ƙwace Makka da aka yi daga hannun arna. Idan kun tuna, mun tsaya ne a gabar zance da wato ainihin Imamu Ibn Kathir yake ba mu labarin bayan shigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Makka, ya yi wato ainihin ɗawafi, amma bai yi wato ainihin sa'ayi ba. Ya yi ɗawafi, bai yi sa'ayi ba. Ya ce wa kharaja sallallahu alaihi wasallam ila albayti fatafa bihi tawafa qudumin wa lam yas'a wa lam yakun mu'tamaran. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka, kamar yadda yake cikin ummahat irin su wato ainihin Tarihul Umami wal Muluk na Ibnu Jarir at-Tabari, ya shiga garin Makka, sannan hankalin kowa ya dawo jikinsa, sun ga Annabi da sahabbai bai far musu da kisa ba. To lokacin ne sai kuma ya fito, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Idan kun manta, ya shiga wajen Ummu Hani, gidan Ummu Hani, ya yi salloli raka'a takwas. To sai ya fito, da ya fito ne sai ya zo ɗakin Allah, wato ainihin ya yi ɗawafi. Idan ka koma cikin Asiratun Nabawiyya ta Imam Ibn Hisham, za ka ga yake cewa ƙala Ibn Ishaq, ya ce Muhammad bin Ishaq malamin siran na yana cewa wa haddathani Muhammad bin Ja'far bin Zubair an Ubaidillah bin Abdullah bin Abi Thawrin an Safiyyata binti Shayba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lamma nazala Makka, tace tabbas lokacin da Annabi ya sauka a Makka, wa ma'annan nasu, malamai mutane suka samu nutsuwa cikin cewa ba yaƙar su za a yi ba. Kharaja, yaya, akwai wani abu ne? Kharaja hatta ja albaita, sai ya fito, tsira da aminci su tabbata a gare shi, har ya zo Ka'aba. Fatafa bihi sab'an ala rahilatihi, yayi ɗawafi bakwai akan dabbarsa. Yastalimu rukuna bi mihjanin fi yadihi, yana sallama wa rukuni, yana ana nufin rukunu alhajarul aswad, yana masallama bi mihjanin, da wani kwagiri, fi yadihi, da yake hannunsa. Duk kewayowa in ya zo ta wajen rukuni yana sallama. Falamma qada tawafahu, yayin da ya gama ɗawafinsa, da'a Uthman bin Talha, sai kirawo Uthman bin Talha, fa akhadha minhu miftahal ka'bati, ya karɓi maƙullin Ka'aba a hannunsa. Kenan shi wannan Uthman bin Talha su ne suke riƙe Da muƙullin Ka'aba a hannunsu yake, gidansu ne yake da haƙƙin kula da wato ainihin buɗe Ka'aba ko rufe ta. Annabi ya karɓa wannan muƙulli ɗin, fafutihat lahu, aka buɗe wa Annabi Ka'aba, fadakhalaha, ya shiga cikin Ka'aba, fawajada fiha hamamatan min idanin. Da ya shiga sai ya ga wata tattabara da aka ƙera ta, aka sassaƙa ta da katako, gunki na tattabara. Fakasaraha, ikama ta ya karya, biyadihi, da hannunsa, thumma tarahaha, yayi jifa da ita, thumma waqafa ala babil ka'bati, ya tsaya a bakin Ka'aba, ya fuskanci mutane kenan. Wa qadistukiffa lahu nasu fil masjidi, mutane sun kewaye shi, sun macincirindu a wato ainihin Masjidul Haram, ana jiran a ji saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Ishaq ya ce, fa haddasani ba'du ahli ilmi, wasu daga cikin malamai sun karantar da ni cewa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, qama ala babil ka'bati, ya tsaya a bakin Ka'aba, fa qala, ici: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah shi kaɗai tal, baya da wato ainihin abokin tarayya. Sadaqa wa'adahu, Allah ya wato ainihin gazgata cika alkawarinsa. Wa nasara abdahu, ya taimaki bawansa. Wa hazamal ahzaba wahdahu, ya rinjaye akan rundunonin kafirci shi kaɗai ba tare da wani ya taimaka masa ba. Tsabar tauhidi kenan. Ko fita da wato ainihin yaƙi da sahabbai suka yi, suka ɗaga takobi aka kashe su, suka kashe, aka yi nasara, ba a kallon wannan a matsayin su suka yi, Allah ne ya yi. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jifan ba ya Muhammadu, kuma aka ce idh ramaita, kuma lokacin da kai jifan, walakin Allah rama, Allah ne yayi jifan ya Muhammadu. Ala, ku saurara, ice kullu ma'thuratin aw damin aw malin yudda'a fa huwa tahta qadamayya hataini. Ice duk wani abu na ɗabi'un jahiliya da ake ganin wani abin dattako ne, ko wani jini, ko wata dukiya yudda'a da ake da'awarta, ice na mutsike ta a ƙafata, ba ita, an rushe ta. Shi yasa Allah ya saka wa Muhammad bin Abdul Wahab da alkhairi, ya rubuta littafi Masailul Jahiliya, a ɗabi'un jahiliya da manzon Allah ya zo ya yaƙe su. Idan ka kana karanta wannan littafin, sai ga da yawan ɗabi'un yanzu da suke da'awar musulunci suna rayuwa ne da wannan ɗabi'un. Wannan yake nuna da yanzu Annabi zai dawo, sai ya fara yaƙar su kafin ya yaƙi cikakkun arna. Ice fahuwa tahta qadamayya hataini, ice illa sadanatal baiti wa siqayatal hajji. Ice in banda yi wa ɗakin Allah hidima da kuma shayar da alhazai, wannan kam a ci gaba, tun jahiliya ana yi, yanzu ma a ci gaba da yi. Ala, manzon Allah ya ce ku saurara, wa qatilul khata'i shibhil amdi bis-sawti wal asa fa fihi diyatu mughallazatun mi'atun min al-ibli. Ice ku saurara, kisan da aka yi shi da yake kama da kisan ganganci amma ba na ganganci ba ne, za a biya diyya mai nauyi, wanda wato ainihin shine raƙuma ƙwaya 100. Wannan raƙuma ƙwaya 100n kuma dangin wanda ya kisan za su taru su tara su sai an biya. Da ana yin haka, wataƙila da an rage ganganci da guje-guje a mota babu birki, da guje-guje a babura a cikin lokon mutane. Idan ka buge mutum ka kashe shi, ko da an yadda ba da ganganci ba ne, a ce to sai kuma dangin ku su je su kawo raƙuma 100, su je su taru a sai da gidan wane da gonar wane, a ba da jinginar kaza, a tattaro a zo a biya.
Ina jin gobe in ka taho a guje, in ka tuna, za ka taka birki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 40 minha fi butuniha auladuha, 40 daga cikin raƙuman kuma a samu masu ciki. A samu masu ciki, fi butuniha auladuha, a cikinsu akwai ‘'ya'yansu masu ciki kenan. Kar ku ba mu juya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunne. In ka koma cikin asiratun nabawiyya ta Muhammad, wato ainihin ta kai a Ibn Hisham, zaka tarar ruwayar ta yi tsaho. To amma daga nan ne malamai suka ce wato ainihin ruwayar ta tabbata, amma abin da yake gaba wato ainihin ruwaya ce munkara. To mu dawo cikin littafin gabanmu. Malam a nan wajen ice mana wada'a bil miftah, ya ce a kawo masa mukulli sallallahu alaihi wasallam. Fadakhala baita, ya shiga wato ainihin cikin Ka'aba. Wa amara bi ilqa'i suwari, yayi umarni da a cire duk gumakan da suke cikin Ka'aba, ai watsi da su. Wa mahwiha, wa'anda suke na zane a share su, a goge su, minhu, daga ciki. Wa azzana Bilalun yawma izin ala zaharil Ka'aba, Bilalu yayi kiran sallah a wannan yini din akan rufin Ka'aba. Ashe ya halatta a taka Ka'aba. Wa azzana Bilalun yawma idhin ala zaharil Ka'aba. Inda malamai suke rigima, ya halatta ai sallah akan rufin Ka'aba? A nan suke rigima. In kai sallah akan rufin Ka'aba, ina ne alƙiblarka? Suka ce akwai matsala. Ko kuma ka yi sallah a cikin Ka'aba kana kallon ƙofa, kuma ƙofar a buɗe. An ku gani? Kana kallo waje kana cikin Ka'aba. Suka ce to me ka kalla kenan? Ina ne alƙiblarka? Suka yi ta bugawa. Wannan za a tattauna idan an je karatun fiƙihu. Bilal ya kiran sallah akan rufin Ka'aba. Thumma radda sallallahu alaihi wasallam al-miftaha ila Uthman bin Talha. Sannan annabi ya mayar da wannan mabuɗi ɗin ga Uthman bin Talha bin Abi Talha. Wa aqarrahum ala sidanati, annabi ya tabbatar da su ga su ci gaba da yi wa ɗakin Allah hidima, bi ma'ana su ci gaba da riƙe maƙullin Ka'aba a hannunsu. In ka koma cikin Ummahat za ka tarar akwai ruwaya, Imamu Ibn Hisham ya kawo ta, ice thumma jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fil masjidi, sana annabi ya zauna a masallaci. Faqama ilaihi Ali bin Abi Talib, sai Ali bin Abi Talib ya zo wajen manzon Allah, wa miftahul ka'bati fi yadihi, maƙullin Ka'aba yana hannunsa. Faqala, ice ya Rasulallahi, ya ce ya manzon Allah, ijma lana alhijabata ma'a siqaya, ya manzon Allah, ka haɗa mana muƙullin Ka'aba tare da shayarwa. Dama waye yake shayarwa? Abbas ne. Mun tattauna da ku, as-siqaya tana hannun Abbas. Sai Aliyu ya nemi a ƙara musu muƙullin ma ya ci gaba da zama wato ainihin a hannunsu. Sallallahu alaika, salati tabbata a gare ka, haka Aliyu ya ce. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai annabi ya ce aina Uthmanu bin Talha, ina Usmanu bin Talha? Fadu'iya lah, sai aka kira masa shi. Faƙala, ice haka miftahaka, ungwanan muƙullinka ne, karɓi ya Uthman, ya kai Usmanu. Al-yawmu yawmu birrin wa wafa, yau ranar wato ainihin yi wa Allah ɗa'a ce da cika alkawari, ba za mu karɓi muƙullin Ka'aba daga hannun wasu mu bawa wasu ba. Wannan ruwayar wasu daga cikin malamai sun ce wato ainihin mursala ce a cikin ruwayar Abdulrazzaq a musannaf ɗinsa. In ka koma cikin musannaf na Abdulrazzaq za ka same ta, ruwaya ce mai namba 9000 da wato ainihin 73.
Ibn Hisham ice wa zakara Sufyan bin Uyayna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala li Ali. Sufyan bin Uyayna ice manzon Allah ya ce da Ali bin Abi Talib, innama u'tikum ma turza'una wala ma tarza'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Ibn Hisham har ila yau dai ya rawaita, yace wa haddasani ba'd ahli ilmi, wasu daga cikin malamai sun karantar da ni cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dakhala albaita, annabi ya shiga Ka'aba yawmal fathi, ranar fathu Makka, fara'a fihi suwaral mala'ikati wa ghairihim, sai ya ga hotunan mala'iku da ma wasu mala'ikun. Wanda yake a ya ɗan daɗe a duniya ya san da a ƙasar Hausa ana sai da hoton mala'iku ko ga Jibrilu nan ya taho da rago ya zo za to iya shegen shine a ina suka ga mala'ikan har aka rubuta hotonsa. Kaga annabi ma kawai sallallahu alaihi wasallam cewa ya Jibrilu ma shi kansa ya gan shi a surarsa ta mala'ika ne sau biyu. Amma su nan masu taswir ɗin, masu rubuta, ba mu san a ina suka je suka gano wato ainihin mala'ikan suke rubuta ba. Kaga sun rubuta hoton Sayyidina Aliyu, ga sun rubuta hoton wa, ashe jikokin Qurayshawa ne. Annabi ya ga wai hotunan mala'iku wa ghairihim da wasunsu. Fara'a Ibrahim alaihi salam. Abun bai tsaya a nan ba, kai ba sai ga hoton Annabi Ibrahim ba, shi ma an zana shi saboda iya shege. Musawwaran, an rubuta shi, fi yadihil azlam, a hannunsa akwai al-azlam. Al-azlam wadda Allah ya ambata a cikin Suratu Ma'ida. Me al-azlam? Wasu ƙwarerai ne, ƙwarya kwatanniya ce suke riƙewa a rantsi da ita. In za a yi rantsuwa sai a zo a baka, to riƙe, riƙe, sai ka riƙe, sai ka rantsi. To sai ya ga wai an rubuta hoton Annabi Ibrahim shi ma da ita a hannunsa, yastaqsimu biha, yana rantsuwa. Ba mu san ko akan me yake rantsewa ba. Faƙala, sai annabi ya ce, qatalahumullah, Allah ya tsine wa mutanen nan, ja'alu shaykhana, sun sa kakanmu ko babanmu, ja'alu shaykhana yastaqsimu bil azlami, sun sa shi yana rantsuwa wai da wannan kore din. Ma sha'anu Ibrahim wal azlami, me ya haɗa Annabi Ibrahim kuma da wa'annan kayan shirka ɗin? Sai ya karanta ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Annabi ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne ba, a gaya wasu Benjamin Netanyahu, wala nasraniyan, a gaya wasu Joe Biden, ba nasari ba ne ba shi, walakin kana hanifan muslima, shi fa musulmi ne tsantsa mai fada da shirka, wa ma kana minal mushrikina, baya cikin taron mushrikai. Annabi sallallahu alaihi wasallam thumma amara bitilka suwari kulliha fa tumisat, i umarni a tattara wa'annan hotuna gaba ɗaya a goge su. Kaji ne ɗazu na ce muku wasu hotunan da aka zana a goge, waɗanda kuma aka gina a rushe. Ana malamai suna rawaitowa cewa a wannan shiga ɗin da ya ne da wannan kwagirin na hannunsa da yana ɗawafi yake sallama wa rukun da shi, ya ringa ture gumaka 160 a cikin Ka'aba, yana cewa ja alhaqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Haka ya ringa rushe su, aka tashi duniyar gumaka. Duk inda musulunci isa mu gindin zama, gunki baya zama a gurin. Amma yanzu zaka ga gumaka a titunanmu da sunan talla a boutique, da sunan talla a wato ainihin wajen ɗinki, da kaza da kaza da kaza. Ba iya gunkinan cikin Ka'aba kaɗai annabi ya rushe ba, duk gumakan da suke Jaziratul Arab sai da annabi ya tashe su daga aiki, kamar yadda za mu ci gaba da karantawa da ku mu gani. Imam Ibn Kathir ya ci gaba da wato ainihin ba mu labari, ya ce Wa kana al-fathu li'ashirin baqina min Ramadan. Wa kana al-fathu, fathu Makka ya kasance an yi shi ne li'ashirin, saura kwana, li'ashirin baqina, saura kwana 10 min Ramadana, a watan Ramadan. Saura kwana 10 a watan Ramadan aka yi fathu Makka. A wasu daga cikin malamai, kamar yadda ɗaya daga cikin malamai ya danganta abin ga Alhafiz Ibn Hajar, Allah ya masa rahama, yake cewa Alhafiz Ibn Hajar yana faɗa cewa Annabi ya fito ne 10 ga watan Ramadan, sannan kuma ya iso garin Makka wato ainihin 15 ga watan Ramadan. To kaga wannan magana tana kusan daidai da maganar da shi Alhafiz Ibn Kathir ya faɗa a nan, saura 10 watan Ramadana ya ƙare aka yi fathu Makka. Wastamarra sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ci gaba da zama mufdiran, yana mai buɗe baki, baya azumi. Kaga wanda yake nuna ma a ko da ka isa inda za ka ko a iya ci gaba da buɗe baki. Mufdiran, wastamara sallallahu alaihi wasallama mufdiran baqiyatal shahari, sauran abin da ya saura a kwanakin watan Ramadanan nan, mufdiran, baya azumi, baya azumi. Yusalli raka'ataini, yana sallatar raka'a biyu. Ka san daga cikin abin da waɗanda suka ɗauki salatu a ya sunansa a salatul qasr, salatul musafir, cewa azima ce ba rukusa ba ce, dole biyu ake yin ta, suka ce babu wani guri da zaka iya kawo Annabi ya cika sallah yana halin tafiya. Babu. Allah isa an gane. Sahabban Annabi ma babu. Iya wanda ake iya kawowa Sayyidina Uthman ne, Allah isa an gane, da Aisha radiyallahu anha. Ita kuma Aisha radiyallahu anha ita ta warware mana matsalar ta da ta Sayyidina Uthman. Ta ce, ni fa na yi tawili ne cewa yanzu ba matafiya ba ce, ni 'yar gida ce, kamar yadda Uthman yayi. Kenan su sun ɗauki kansu ne yanzu ba matafiya ba, kamar wanda ya zo ne daga Jigawa yana ƙasaru, sai ji kai yanzu fa Kano ne gida, shi ba musafir ba ne, ba matafi ba ne, shikenan sai ya ci gaba da cika wato ainihin sallah. To ta ce kamar haka suka yi. Wannan ya sa, ko in ce wannan na daga cikin dalilan da wa'ancan suka ce azima ce, idan ka cika sallah ba ta yi ba. Shi isa ma irin su Imamu Ibn Hazmin, Allah ya masa rahama, ba ma sa kiran tafa da ƙasu, sai dai su ce salatul musafir, sallar matafi, saboda ai ba su yadda rage ta akai ba, a hakan ta take dama, ɗan gida ne kawai aka ƙara maka. Mu ci gaba. A wa ya'muru ahla Makka ayyutimmu. Wa ya'muru, yana umartar ahla Makka, mutanen Makka su kuma, ayyutimmu, su kuma su cika sallah. In yi musulmanci a zahar ya biyu sai ya sallame, sai ce to ku kuma ku ci, ku ne ‘yan gida. Kama rawahu Nasa'i, kamar yadda Imamun Nasa'i ya ruwaya bi isnadin hasan, da isnadi wanda yake hasan, an Imran bin Husayn radiyallahu anhu, daga Imran bin Husayn, Allah ya ƙara yadda da shi. Wa khataba sallallahu alaihi wa sallam al-gada, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya huɗu ba kashe gari, kashe garin fathu Makka. Annabi ya huɗu ba min yawmil fathi, kashe garin fathu Makka. Fa bayyana hurmata Makka, yayi bayani na haramcin Makka, haramcin ayyaki a Makka, wa annaha lam tahilla, kuma cewa ita Makka fa bata taɓa zama halak ba li ahadin, ga wani kowaye yayi yaƙi a cikin Makka, qablahu, kafin sa shi sallallahu alaihi wasallam, wala tahillu li ahadin ba'dahu, kuma ba za ta taɓa halatta ga wani bayan manzon Allah ya je yayi yaƙi a Makka ba. Wani yana daga cikin abin da ake masu sukan Alhajjaj ibn Yusuf Saqafi rahimahullah suke sukansa da shi, cewa ya je ya yaƙi Abdullahi bin Zubair a cikin garin Makka. Su kuma masu bashi kariya suka yi tawili, suka ce ai shi da aka gaya mara hadisin bai yadda da cewa annabi ya faɗi wannan maganar ba, shi yasa ma ya je yaƙin. Zaka ga wannan a cikin littafin Al-Hajjaj ibn Yusuf Saqafi al-Muftara alaihi. Bai kamata kai magana akan Hajjaju ba baka karanta wannan littafin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qad uhillat lahu sa'atan min naharin. Wa qad, kuma tabbas, uhillat lahu, shi ma manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam an halatta masa Makka ne ya yaƙi a ciki, sa'atan, ɗan wani lokaci, minan nahari, a cikin yini. Wahiya ghairu sa'atihi tilka haramu. Wahiya, ita Makka ɗin, ghairu sa'atihi tilka, bi ma'ana wahiya fi ghairi sa'atihi tilka, ita Makka a cikin lokacin da ba wancan lokacin da aka halatta wa annabi ya yaƙi a ciki ba, haramun, harami ce, ba a yaƙi a ciki. To kaga ku wannan lokacin ai ya wuce ku, kuma ba zai kuma dawowa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'asa sallallahu alaihi wasallam saraya. Kawai annabi sai ya fara tashin ƙananan rundunoni yana aikawa, su ne as-saraya. Malamai sun tattauna me ake nufi da as-saraya. Akwai waɗanda suka yi haddinta da adadi, akwai wanda suka yi haddinta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce duk rundunar da annabi baya cikinta sunanta saraya, ƙaramar runduna ce, sunanta sariya, jam'inta ne as-saraya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ringa tura as-saraya, ƙananan rundunoni, ila man haula Makka, zuwa ga waɗanda suke kewayen Makka. To kuma daga nan ka lura, za a ga annabi daga yanzun nan, daga ƙwace Maka da yayi, za a ga ya fara kuma aiken wasiƙu wa dauloli, a shigo fa musulunci fa, a fa shigo musulunci fa, mutane su kiyaye kansu. Ila man haula Makka, zuwa ga wanda suke kewaye da Makka, min ahya'il arabi, na wato ainihin unguwannin Larabawa, yad'unahum ila al-islam, yana kiransu zuwa ga musulunci. Suka dinga shiga addinin musulunci afwajan. Malamai suka ce daga cikin abin da ya sa sauran ƙabilun Laraba da suke kewaye da Makka suka ringa shiga musulunci shine lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙwace Makka, gaba ɗaya mutanen Makka suka dawo hannunsa, suka taru a gabansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me kuke tunanin zan yi muku? Irin rashin, kamar yana nufin irin rashin mutuncin da kuka yi mana, kuka karkashe mu, kuka ƙwace dukiyarmu, kuka kore mu daga gari, kuka yi mana kaza, kuka yi mana sharri, kuka zagen kuyangunku suka ringa waƙa suna cin mutunci na, kuka ringa kaza, me kuke tunanin zan yi? Suka ce, ai kai ɗan uwa ne mai karamci, ɗan ɗan uwa mai karamci. Ice to kuwa babu yanda za a yi ƙetare abin da Annabi Yusuf ya gaya wa ‘yan uwansa, yi musu haƙuri, ni ma na yi haƙuri, ku je na yafe mu. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa annabi baya taɓa yadda wani annabi ya fi shi falala da nuna halin dattaku. Bayan da za a yi wa wani annabi wani abu ya yi haƙuri, kuma a yi wa annabi irinsa shi ya ƙi yin haƙuri, sai ya yafe musu. Wannan sai sa Laraba suka ga karamcinsa da dattaku, suka yi ta shiga addinin Allah. Sannan akwai ƙabilun Larabawa da suka ce su babu ruwansu da shi, ba za su yaƙe shi ba, amma ya je ya ƙarata shi da danginsa su ma gama da Ƙuraishawa. In suka murƙushe shi, to alama ce ta dama ba annabi ba ne. In ya murƙushe kuma Ƙuraishawa, alama ce ta annabi ne, za su zo su shiga addinin musulunci. To yau gashi ya murƙushe Ƙuraishawa, sai suka ringa shiga addinin musulunci. Malam ya ce, wa kana fi jumlati tilkal ba'uth, wa kana ya kasance, fi jumlati tilkal ba'uthi, a cikin jinƙi, summation Na wannan aiken da manzon Allah ya yi, ba'athu Khalid, akwai aikar Khalid da ya yi ila Bani Jazima. Ya tura Khalid zuwa ga wannan kabilar ta Banu Jazima, allazina qatalahum Khalid, waɗanda Khalid ya karkashe su. Me ya faru? Hina da'ahum ila al-islam, lokacin da Khalid ya je ya kira su zuwa ga addinin Allah, faqalu saba'ana, sai suka ringa cewa saba'ana, saba'ana, saba'ana. Ibn Kathir ya ce walam yuhsinu ay yaqulu aslamna, ba su iya cewa aslamna, aslamna, mun musulunta ba. Me ya faru? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah a farkon da'awa, duk wanda ya musulunta sai ka ji Ƙuraisha suna cewa saba'a fulanun, wane ya shiga addinin sabi'awa da Muhammad ya kawo. Kawai sai ya zamana ya gudana a harshen Larabawa wanda ba musulmi ba, kawai wane ya musulunta, saba'a. To su ma da aka zo aka kira su zuwa ga musulunci, so suke su ce aslamna, mun musulunta, sai suka ce saba'ana. Kenan sun shiga addinin wa? Khalid ya ga, a ina ce mun ku shiga musulunci, kuna ce mun ku saba'ana, kawai sai ya rufafa su da kisa. Ana ganewa? Walam yuhsinu an yaqulu aslamna, fawadahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya biya diyya, ya biya diyya. Wa tabarra'a min sani'i Khalid bihim. Annabi ya barranta daga aikin Khalid, ya ce Allahumma inni abra'u ilaika min sani'i Khalid, ya Allah, ina barranta zuwa gare ka daga abin da Khalid ya aikata, babu ruwana, ba ni na sashi ba, ya Allah. Sannan kuma Annabi ya biya diya. A cikin nan akwai darasi da yawa. Kana jagora, idan ka tura wani a cikin manzanninka, in ya je kuskure aka lalata wani abu, to fa kai ya kamata ka biya, ba cewa za ka yi shi zai biya ba, don kuskure. Ina jin an gane. Sannan malamai suka ce daga nan za ka gane barranta daga aikin mai aiki baya nuna wanda ya aikin ya aikata zunubi. Yanzu kaga sai Annabi ya ce Allahumma inni abra'u ilaika min sani'i Khalid, bai ce Allahumma inni abra'u ilaika min Khalid ba, bai baranta daga Khalid ba. Har yanzu Khalid yana nan ana tare, musulmi ne, mutumin kirki, bai yi wani laifi ba, kuskure yayi. Shi kuma wanda ya kuskure, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, kuskure Khalid yayi. Saboda haka aikin nasa na kuskure Annabi ya barranta daga gare shi. To wannan kuma baya nufin ya barranta daga Khalid, kuma baya nufin Khalid ya aikata zunubi. Irin wannan gabar sai kana tsefe ta, saboda makiya sahabban manzon Allah za su zo su zagi sahabi da irin wannan maganar wani lokaci. Ana ganewa? Yawwa. Annabi ya biya diya, wannan kuma karamci ne. Sannan yayi bara'a daga abin da Khalid ya aikata. Imam Ibn Kathir ya ce wa kana aidan, wa kana aidan, kuma dai ya kasance aidan har ila yau, fi tilkal bu'uthi, a wannan aike-aiken da manzon Allah yayi, akwai ba'thu Khalid aidan ila al-Uzza, aiken Khalid dai da aka yi zuwa ga gunkin Uzza. Wa kana, gunkin Uzza ya kasance baitan, wani gida ne, tu'azzimuhu Quraish, wanda Quraishawa suke girmamawa, girmamawa ta fuskar bauta, girmamawa ta fuskar aje a bauta a gun, a rantsuwa a gun, a nemo albarka, a yi kaza, shirka. Wa Kinana, su ma Banu Kinana suna girmama shi. Wa jami'u Mudar, da 'yan ƙabilar Mudar baki ɗayansu suna girmama wasu, a nan suke zuwa su shirkokinsu, wanda ake ce da shi a addinan gargajiya shrine ake ce da wajen. Ban san ba a Hausa ko me ake ce gurin, oho.
Irin inda ake zuwa ana irin bauce-bauce a gurin, kamar dai ɗakin wa sunanta waccan mata Tsumburbura da yake kan can, kaga ya kamata a je a rushe shi, a tsine mata kuma. Amma alfahari ma muke yi da shi, mun wani ajiye shi, sai a je a mayi hoto a wajen ayyuka. Allah ya sauke. Idan ka koma cikin Tarihul Umami ko kuma Tarihul Rusuli wal Muluk na Imamu Ibn Jarir at-Tabari, zaka ji yana cewa haddasana Ibn Humayd qala haddasana Salama an Ibn Ishaq qala ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Khalid ibn al-Walid, annabi ya aiki Khalid bin Walid ila al-Uzza, zuwa ga gunkin Uzza. Wa kanat bi nakhlatin, gunkin Uzza din wannan, kaga can Ibnu Kathir ya ce ma baitan gida ne ko, anan kuma aka ce ma wa kanat bi nakhlatin, yana wani dabino ne, wanda yake nuna ma a wannan gidan a wajen wasu bishiyun dabino yake. Wa kanat baitan, ya ƙara cewa kuma gida ne, yu'azzimuhu hazal hayyu, wanda 'yan wannan unguwa suke girmamawa, min Quraishin, na Quraishawa, wa Kinana wa Mudar kulluha. Wa kanat sadanatuha, wanda suke yi wa wannan gunkin Uzza hidima ɗin, min Bani Shaiban, daga Banu Shaiban suke, min Bani Sulaim, wanda tsatsan Banu Sulaim ne, hulafa'u Bani Hashim, wanda wato ainihin abokan ƙawancen Banu Hashim ne. Falamma sami'a sahibuha bi masiri Khalid ilaiha, da wanda yake kula da wajen ya ji gafa Khalid nan an turo shi zai zo ya rushe wannan wato ainihin guri, a allaka alaiha saifahu, kawai sai ya rataya takobinsa a gurin, wa asnada fil jabali allazi hiya ilaihi fa as'ada fihi, kawai ya je hau kan dutsen da yake wajen, wa huwa yaqulu: aya Uzza, aya Uzza, shuddi shaddatan la shawa laha. Yana ta baitukan waƙa da suke nuna Uzza ta fito ta maganin Khalid bin Walid. Ina jin an gane. Yawwa. Da ya je, a wata ruwayar, Khalid bin Walid ya baje gurin, sai ce a ashe aikin banza ce, ni na musulunta kawai. A dai cikin Tarihul Umami wal Muluk, Imam Ibn Jarir at-Tabari yake cewa Imamul Waqidi yana cewa wa fiha hadama Khalid bin al-Walid al-Uzza bi batni nakhlatin. Ice a wannan lokacin ne, a wannan shekara ta Fathu Makka, Khalid bin Walid ya rushe wannan gurin bauta na Uzza ɗin da yake cikin wani dabino. Ice li khamsi layalin baqina min Ramadan. Ba mu ƙara ilimi ba. Ice saura kwana 5 Ramadana ya ƙare aka rushe gunkin Uzza. Kun ga kenan kwana, zaka iya cewa kwana 5 da Fathu Makka aka rushe gunkin Uzza. Wa huwa sanamun libani Shaiban, gunki ne na Banu Shaiban, batsunun min Sulaim hulafa'u Bani Hashim, duk mun yi wannan bayanin. Wa Banu Asad, da Banu Asad bin Abdul Uzza, kajima Banu Asad bin Abdul Uzza, ya ƙuluna, suna cewa haza sanamuna, har alfahari suke, haza sanamuna, wanda ya fi kawo albarka kenan. Fa kharaja ilaihi Khalid, Khalid ya fita ya tafi wajen wannan gunki. Fa qala qad hadamtuhu. Wannan ya datse mana ruwayar ne. Ya je ya dawo, ice wa manzon Allah, ya Rasulullah, na rusa shi. Qala ara'aita shay'a? Annabi ya ce kaga wani abu? Qala, sai ya ce la, ban ga komai ba. Qala farje fahdimhu, koma ka rushe shi, baka rushe shi ba. Khalid ya koma, faraja Khalidun ila sanami, kawai ya koma gurin wannan gunki, fa hadama baitahu, ya rushe wannan gida ɗin, wa kasara sanama, ya karya gunkin, faja'ala sadinu, kawai sai ga mai gadin gurin, irinsa a addinan gargajiya su ake ce da su priest, wai su suke shiga kaman barbushi, ita Tsumburbura ita ce shegiyar, Barbushe shi zai je wai taimar bayanin me zai faru a shekara, sai ya zo ya faɗa. To shine irin wannan. Da ya ga haka, ya ƙulu, yana cewa: "A'uzza ghadabi ba'da ghadabatiki." Ina cewa Uzza ki yi fushi irin fushinki, ki fushi da Khalid, ki halaka Khalid. Yana ta yi. Fa kharajat alaihim ra'atun, kawai sai ga wata mata ta fito ta yo kan Khalid, habashiyatun, baƙan mata ce, uryanatun, tsirara, muwalwilatun, gashin kanta a tsefe. Ina jin an gane, tsirara haihuwar uwarta. A wata ruwayar tana ɗiban ƙasa tana watsawa kanta, wai Khalid za a tsorata. Faƙatalaha, kawai Khalid ya rufafa ta, tsinke kanta. Wa akhadha ma fiha min huliyatin, bai barta haka ba, kayan da suke jikinta na gwalagwalai na me da ake duk ya ciccire su. Shegiya menene ya ganima ce. Allah ya saka wa Khalid. Thumma ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya dawo wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Fa akhbarahu bidhalika, ya ba wa annabi labarin haka din. Fa qala, sai annabi ya ce: "Tilkal Uzza, wannan ai ita ce Uzza, wala tu'badul Uzza abadan, ba za a ƙara bautawa Uzza ba har abada." Wannan ruwayar in ka tattara ta, za ga ita ce ruwayar da take halatta wa 'yan Hizba su danƙi mata su jifa su a mota, saboda maganin ɓarna aka zo yi. Kaga Khalid ai bai kalli tsirara take ba, saboda aikin Allah ya zo yi. Ɓarnar da zai kawar ta fi kallon tsiraicin ta zama ɓarna. Ba za a ce saboda ta zo tsirara a koma a batta a je a ci gaba da bautar wani Allah ba. Kaman haka ne 'yan Hizba sun ce ke karuwa shiga mota, ta ƙi ta shiga mota. To ba za a ce dan kar a taɓa ta a batta ta ci gaba da zina ba. Wannan wani irin rashin hankali ne. Dan kar a taɓa ta a batta ta ci gaba da zina, ta ci gaba da shaye-shaye, ta ci gaba da lalata 'ya'yan mutane, ta ci gaba da lalata kaza, dole za a tukwikwiye ta, a danƙe ta, a jefa ta cikin mota. Kuma ko me wani zai ce, ya je ta faɗa. Allah sa ana gane karatun fa. Sannan ku ƙara dubawa, in kuka koma wata ruwayar, har tsuguna take ta ɗebi ƙasa ta watsa a kanta. Ka halarto mutumin da yake mace ko namiji tsirara, ya fi sauƙi yana tsaye fa akan a ce ya tsuguna ya miƙe, ya tsuguna ya miƙe. Abu na uku, bai kalli wai tsirara take ba, ciccire kayan kwalliyar jikinta ita fi da su, saboda aikin Allah aka zo yi. Aka zo yi wa Allah aiki kawai ana abin nan. Kuma ko abin bature ba ana zuwa ba operation ɗin da bayan da za a kawai a tattara kowa in an je a tantance, sai Allah ne ba za a yi a nasa ba. Allah ya shirye mu. To mu ci gaba. Imamu Ibnu Kafir ice fadammaraha. Kaga gara can aka ce hadama, nan ya ce dammara. Kai daga jin dammara ka zan tafa ka iya fassara hadama ya rushe, amma dammara ka ce ya niƙe ta. Fadammara ha radiyallahu anhu. Min imamin wa shuja, min imamin wa shuja, daga jagora kuma jarumi. Wannan wai me yasa Khalid yake wannan ne? Wallahi tsabar imani ne. Idan imani ya cika zuciyar mutum, baya tsoro, baya tsoro. Wani ya zo ne ya ce ma za ka gani, eh to zan gani, za ka gani, zan gani. Akwai wani mutum da muka yi rigima da shi a cikin gari, ana jin tsoronsa saboda ana ganin matsafi ne. Muka yi rigima da shi, uwa ka uba ka, ya tafi yana za ka gani. Na ce fakiduni jami'an summa la tunzirun. Allah bai yi wata 3 ba da ce min zai gani, sai da bakinsa ya da gefe, bai ƙara sati 2 ba ya mutu. Ya ce ka gani ɗin ai, mu ɗin na wasa ne. Karka yadda wani ya firgita ka, kana zaman ka zaman lafiya. To mu ci gaba.
Wa kana Ikrimatu bin Abi Jahal qad haraba ila al-Yaman. Wa kana, ya kasance Ikrimatu bin Abi Jahal, Ikrima ɗan gidan Abu Jahal, qad haraba, ya gudu, ila al-Yaman, zuwa ga Yaman. In kun tuna, yana cikin wa'anda aka ce a kashe su ko ina aka gansu, ya gudu Yaman. Fa lahiqatuhu imra'atuhu wa hiya muslima. Fa lahiqatuhu, sai ta gamu da shi, imra'atuhu, matarsa, wa hiya muslimatun, tana musulma. Wa hiya Ummu Hakim, ita ɗin ita ce Ummu Hakim bintul Harith bin Hisham. Faraddatuhu, ta dawo da shi, bi amani Rasulillah, da amincin manzon Allah. Fa aslama, ya musulunta, wa hasuna islamuhu, musuluncinsa ya kyau. A nan wajen idan ka haɗo wannan case ɗin nata da case ɗin wasu matan, musamman Zainab 'yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ita da mijinta Amr bin al-As, za ka gane miji da mata ba ruwanka da su. Kar ka ringa zaƙewa a lamarinsu, kawai ka ba su shawara. Yanzu ka kalli mazan sahabbai, ɗan uwansu a cikin waɗanda Annabi ya declaring a kashe, akwai wanda ɗan uwansa ne je ya kashe shi. Bai je ya ce zo mu je a samu ma mafaka a gun Annabi kaza kaza ba, kawai Annabi ya ce a kashe shi, a kashe shi. Amma su sai ga matan suna lallaɓa, suna neman wa mazajensu mafita, duk da fa su musulmi, su mushrikai. Idan bai musulunta ba, za a ci gaba da zaman ba. Amma haka haka fa Zainab fa, matar ‘yar manzon Allah fa, a garin Madina, sai ji aka yi kawai put ta tashi da asuba ta yi shela, ta ce Amr bin al-As yana cikin makwabtakarta, ba wanda zai taɓa shi. Annabi ya tashi ya ce, wallahi ni ban sani ba, kan wani ya zaci da ni a cikin zancen. To ka yi baya baya, kai dai ka ba su shawara su zauna lafiya, kamar yadda ai kaga Annabi aka yi ringa wa Zaidu. Duk sanda ya zo ya kawo makarar Zainab bintu Jahash ta man laifi, sai ya ce ka yi haƙuri, ka riƙe iyalinka. Amma kai ne da Allah ka sake ta, a a a idan wallahi in taimar wani tuwon samon bita da miyar kuɓewa yana kubcewa, sanda zai gaya mata ai wani ta in sake ki ba sai Allah ya sauƙi. Maganar musuluncin Ikrimatu bin Abi Jahal, in ka koma ka bibiya za ka ga akwai kissa. Akwai kissa da malamai suke kawowa cewa ya je ya hau jirgin ruwa ne zai gudu, kawai sai igiyar ruwa ta taso, aka fara tambal-tambal, jirgin ruwa zai kife. Kawai na jirgin sai suka ringar cewa akhlisu, akhlisu fi du'a, ku kaɗaita Allah a cikin addu'a, kar ku roƙon mana gunki. Duk fa masu bautar gunki ne. Allah kaɗai za a. Kawai da aka je aka sauka, ice to ai Allahn ruwa shine Allahn ƙasa, dan me zan roƙe shi a ruwa, in da ƙasa ba zan roƙe shi ba? Ce kai, ni na musulunta kawai. Ya dawo. Allah ya sa an gane. Ka san Allah ya suka da alkhairi, sai ka ga malam ya ce wa kaza Safwanu bin Umayya, kamar haka ne shi ma Safwanu bin Umayya kana qad farra ila al-Yaman, shi ma ya gudu Yaman. Lalle akwai mafakan nan a Yaman. Wannan Safwanu bin Umayya yana cikin maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba shi ne aka kashe babansa a Badr ba, Umayyatu bin Khalaf? Ku ringa riƙe sunayen. To kuma a sakamakon an kashe babansa a yaƙin Badr, a Ba'asur Raje, in kuka koma a wannan littafin na gabanmu, shafi na 69, mun tattauna a wajen Ba'asur Raje, inda aka yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kashe masa sahabbai. In kun tuna, akwai sahabban da aka kama su aka tafi da su a matsayin fursunoni. A ciki akwai Khubayb. Khubayb aka kai shi Makka, aka siyarwa da shi wannan Safwan bin Umayya, ya je ya kashe shi, ya ce a maimakon ubansa. An gane? To shine wannan Safwan bin Umayya din. Kana qad farra ila al-Yaman, shi ma ya gudu zuwa Yaman, fatabi'ahu sahibuhu, abokinsa ya bi shi fil jahiliya, abokinsa na tun lokacin jahiliya ya bi shi. Wane ne? Umair bin Wahab ya bi shi bi amani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka koma cikin ummahat na masadir na tarikh, a cikin Tarihul Umami wal Muluk na Imam Ibn Jarir at-Tabari da sauran littattafai, zaka tarar zuwa ya roƙa masa aminci. A shi Umair bin Wahab ya roƙa mar aminci a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce na bashi. Sai ce to gaskiya ya Rasulullah, ka bani wani abu da zan jimar da shi da zai tabbatar da maganan nan, saboda a firgice yake, in na gaya mar da baki ba yadda zai ba. Sai annabi ya cire rawanin da ya shiga garin Makka da shi ranar Fathu Makka. Wani iri ne rawanin? Baƙi ne. Ina jin an gane. Shi za an ka ga malamin kuran Juma'a da baƙin rawani, to za a yi uwar wuta. Ya bashi, ya tafi masa da shi. Ya je ya gaya mata to na karɓo ma aminci a gurin manzon Allah, ka gama rawaninsa, ka zo mu je. To suka dawo, shine ya dawo da shi, faraddahu, ya dawo da shi. Wa sayyarahu sallallahu alaihi wasallam, wa sayyarahu ay amhalahu, ya ɗaga masa ƙafa sallallahu alaihi wasallam arba'ata ashhurin, tsawon watanni 4. In ka koma cikin sauran littattafan tarihi, da aka zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa annabi to yana neman da Allah a bashi wata 2 zai yi tunani. Annabi ya ce mun baka wata 4, ka je ka yi tunani. To shine a wasayyarahu sallallahu alaihi wasallama arba'ata ashhurin, falam tamdi, watanni hudun ba su ƙare ba, hatta aslama, har sai da ya musulunta. Wa hasuna islamuhu, musuluncinsa kuma yayi kyau, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi. A cikin waɗannan waɗanda suka musulunta ɗin akwai mahaifin Abubakar As-Siddiq, ya sunansa? Abu Quhafa, wanda sunansa Uthman, wanda sunan akai ya sunansa Abdullahi bin Abi Quhafa, ai Abdullahi bin Uthman. Shi sayyidina Abubakar sunansa Abdullahi, mahaifinsa sunansa Uthman. Ya ɗauko shi ya kashi kansa fari tas wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ya za ka ɗauko wannan dattijan haka, da ka bar shi mun je mun same shi. Sayyidina Abubakar ya ce a'a ya Rasulallah, shi ya cancanta ya tako ya zo gurinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matso ishafa ƙirjin Abu Quhafa. Annabi yakan shafa ƙirjin mutum sai Allah ya sa masa hasken imani a ƙirjin. Kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbansa ya ji ƙira'atain na Ƙur'ani, wancan ya yi ƙira'a an ce daidai, wannan ya yi ƙira'a ya ce kai, sai ya ji shakka a ransa. Kawai annabi ya dafa ƙirjinsa, ya ce wallahi sai ya ji imani ya cika zuciyarsa. To shi ma da ya shafa ƙirjinsa kawai sai ya musulunta, baban sayyidina Abubakar. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje mana a gyara masa wannan furfurar. To lokacin mahaifin sayyidina Abubakar ya musulunta, ya tsufa tukub. A Allah ya ƙara yarda da su baki ɗaya. Ina ganin a nan ya kamata mu tsaya, wani satin sai mu tashi a ghazwat Hunain, wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.